To jama'a, barkanmu da wuni, barkanmu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ma muna tare da shi Makwarwa na ɓangaren Gurmaɗa, inda yanzu a gaggauce nemo mu ya ce yana buƙatar ya isar da saƙo a kan ƙungiyoyi na Najeriya gaba ɗaya, zuwa kuma dai za a iya cewa ƙungiya ta Gurmaɗa. Makwarwa, me ya bayanin ka a zuwa ga ƙungiyoyin Gurmaɗa?
Assalamu alaikum ciyamomi na Gurmaɗa. Don Allah, abinda nake ba da haƙuri takan akwai wata magana da na yi, gaskiya ba da son raina na yi ba, amma don Allah da arzikin Annabi Muhammadu a yi haƙuri a yafe min maganan nan. Ka gane wace magana?
To Makwarwa, ka ce wata magana, duniya bata kila bata ji wannan maganan ba, ga ka ce wata magana ka bata a dunkule, wace magana ce ka yi?
Kuskuren da na yi.
Na mi kenan?
Inda na yi zo na ce ni wai daga Lahadi in ba a taimake ni ba na bar Gurmaɗa. To gaskiya babban kuskure ne. In Allah ya yi duniya don manzon Allah, ina Gurmaɗa. Kuma in Allah ya yi duniya don manzon Allah, sai na samu abin da na taimake mahaifiyata. Ni dai daraja ta yanzu, ni abin da nake so a rayuwa, in taimake mahaifiyata, mahaifiyata, mahaifiyata. Wallahi ɗan yutin, yanzu ina da shekara 1 da wata 8 ban taimaka ma iya mahaifiyata da naira 5 ba wallahi.
Makwarwa, tsawon shekara 1 da wata 8 kana dambe ne ko kuma a'a, wani hali kake ciki?
Wallahi ina dambe. To kuma halin da nake ciki, halin da aka kama mu a Katsina, da aka kama mu a Katsina cikin mu 15, Tambuwal, lokacin Tambuwal ne Sokoto, Katsina kenan.
To yanzu dai misali ga ka yanke magana Tambuwal. Tun da dai sako ke son ka aika ma ƙungiyar Gurmaɗa. Yanzu misali su waye da waye cikin shugabannin Gurmaɗa waɗanda kake ganin su ne za ka tura mu wannan saƙon, kake tunanin in wannan saƙon ya kai gare su za su taimaka ma?
Gaskiya ina da su da yawa, irin su Alhaji Hayya Kashi Ankari, irin su Ciyaman Gurmaɗa, irin su Dabto Katsina, irin su DCO Katsina, irin su Alhajin kowa da kowa, irin su Alhaji Abba Kwari mai shadda, irin su ga su nan dai har arewatawa ina da 'yan kallo waɗanda ke ra'ayina, irin su mai gida 'yar Husaini na Katsina, 'yar Husaini, mai gida 'yar Husaini na Katsina. Ka gane? To don Allah ina neman taimako ga waɗannan ciyamomin namu na Gurmaɗa. Don Allah, don Annabi Muhammadu, a taimake ni in je in ga mahaifiyata. In dai na ga mahaifiyata na hito, gaskiya ba wanda baran buge ba in Allah ya yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni a jini na nake jin wannan, kuma in Allah ya yarda sai na cika alƙawarin nan. A taimake ni, ko yanzu ba wanda ban buge ba a warin dambe na.
Yanzu kenan Makwarwa, in na fahimce ka, shin a gida kake son ka je?
Gida nake so.
Domin ka je ka ga mahaifiya.
Mahaifiyata, mahaifiyata na hisonta da kowa. Mahaifiyata tana so na. Akwai wani lokaci da na koma, lokacin da aka kai ni gidan yarin nan, na yi wata 6 na fito, Tambuwal ya ce zai yi min ajo. To bai yi min ba, da bai yi min ba sai na koma gida ga azumi. Na je, ban ma isa gidan ba sai na tsaya babbar kasuwa ta cikin birnin Kebbi. Dama nan nake aikin kifi tun ina dambe. Ka gane?
Eh.
Sai Allah ya koro mahaifiyata, ta ji an ce na zo. Sai ta zo kasuwar. Ta zo ta samu ta ce min, "Bilal?" Sai na ce, "A'a." Sai na ga mama na, na ce, "Mama, kina?"
To yanzu dai a gurguje dai, a wannan saƙon da aka aika, Allah su zai kai ga shugabannin Gurmaɗa. Kuma kamar yadda dai an ka saba, in Allah su ya yarda, duk wanda ya baka taro kwabo, duk wanda ya baka, don Allah su za a yi ƙoƙari a yi bidiyo kamar yadda an kai a nuna ma duniya lokacin da ake baka.
To don mutuncin Annabi Muhammadu a taimaka min, ciyamomin Gurmaɗa, a taimaka.
To ba matsala ma, Allah su wannan saƙon zai kai gare su.
To yayi, na gode.